Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu, Maman Suhaima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji tagar ɗakin ta buɗe, tagare har yayi haske, hannun ta ɗaura ƙirji ta zara ido ta ce, "Na shiga uku, ban yi sallah ba." Ta gado ta nufi ban ɗaki ta fara alwala. Haushin kanta take ji tana magana ita kaɗai, aikin banza, kome ya kai hannunsa oho. Nan da muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Marmashi ya ɗaga hannu ya juya, don har ya riƙe. Dariya ce ta ciyo shi, yanda yake janye hannunsa tana ƙara riƙewa. Lallai wannan yarinya ɗanya ce shakafu wallahi. Ficewa yi, tana fitowa ta ga baya nan, ta yi sallah. Agogo ta duba ta ga 8:30. Da sauri ta nufi kicin, yana zaune a falo ta haɗa abin kari. Dankali ta haɗa da ƙwai ta fito, ta ajiye musu a gaban shi. Kar kallonsa bata ƙara yi ba, ta shige ɗakinta. Wanka ta yi ta fito ta tarar baya wajen. Amma abincin yadda ta kawo shi, haka ta gan shi. Takaici ne ya ishe ta, ta zauna ta cinye abinta tas, ta ƙoshi, amma turawa take. Ai kuwa ba zan ƙara maka girki ba, ɗan rainin hankali. Tattara kwanukan ta ta wanke ta tashi tana zagaye gidan. Kwananta 3 yau, amma ban da ƙofar gidan da falonta da kicin da ɗaki ba ta taɓa duba komai ba. Ta yi zagaye filin gidan ta zagayo ta baya. Ɗakuna biyu ne a tsakar gida, ɗaya dab da falo, ɗayan kuma sai an zagaya kaɗan. Dawowa falo ta ta kalli ɗakuna uku, ɗaya na kallon ɗaya, ɗayan kuma gefen kicin. Duba wanda ke kallon juna ta yi ta ga ɗaya kujeru ne, ɗayan kuma gado. Ga kuma gwaninta ya yi kane-kane a kai. Ƙugu ta riƙe ta ce, "Au dama kana nan, shirin na kawo maka abinci ka ƙi ci ko? Ban da hankali zan ci jagwalgwalanki?" Ya faɗa ba tare da ya kalli fuskarta ba. Ka yi wa kanka, ba zan ƙara maka girki a gidan nan ba, tunda baka da mutunci. Tashi ya zo dab da ita ya tsaya, ba ta fi ƙirjinsa ba a tsayi. Nuna ta ya ce, "Idan kika sake kika ƙara furta min magana mara daɗi, wallahi sai na ɓaɓɓalla ƙafafuwanki a nan. Nan gidana ne ba gidanku ba, na kuma baki shekaru da dama, ina riga miki ne saboda idan na dake ki, ni zan wahala da waɗannan ƙasusuwan, amma kika kai ni bango na lahira sai ya fi ki jin daɗi." Ya tsorata ta sosai yanda yake kallon ta yana magana. Ƙofa ya nuna mata sumu sumu ta fice. "Mara kunyar ƙarya," ya faɗa ya koma kan gado yana kallon fim a wayarsa. Tana fita ta sauke wani numfashi da bata san ta riƙe ba, ta koma kan kujera ta zauna ta fara kallo. Wayar da ta janyo ta ga an kira ta har sau biyu. Dubawa ta ga Anta Aisha ce, da sauri ta kira ta. Bayan sun gaisa ta faɗa mata za ta zo. Tun ta tashi ta fara shirin tarbar Anta Aisha, bata san ma lokacin da ya fice ba. Bayan ta gama komai ta zauna tana kallon agogo. Waya ce mata a karo na huɗu. "Anta Aisha, wai yaushe zaki zo?" "Kai Asiya, ina hanya fa." "To tawo min da kayan marmari zan haɗa miki." "To sai na ƙaraso." Zama ce tana kallon agogo tana bubbuga ƙafarta. Kan take kamar Aisha ba zuwa za ta yi ba. Tana jin bugun gida ta fice da gudu ta buɗe ƙofar. Ba da jira ta shigo ba ma ta ɗane ta tana dariya. "Wayo Asiya, sake ni. Goyo ne fa a bayana." Tana sakinta ta shiga tsalle. "Wallahi na yi kewarki sosai, Anti Aisha." "Za ki yi kewata mana tun daga banki da ni tun Asabar. Idan na koma har sai kin manta da ni zan dawo." "Anti Aisha, yaushe za ki tafi?" Ta faɗa tana ɓata rai. "Gobe da safe da yardar Allah. Mu je ciki ko?" Zama suka yi a falo ta karɓi Mufid tana masa wasa. Miƙewa ta fara jera flask gaban Aisha. Kallon ta kawai take sai ta gama ta ce, "Asiya, lafiyar ki? Ina za ki kai waɗannan? Allah ya sa dai ba abincin mijinki kika kawo min ba." "A'a wallahi duk naki ne. Shi baya cin abinci na." "Me yasa baya ci?" "Ni ban sani ba, tunda na zo dai daga gidansu ake kawo mana abinci. Ni kuma in cinye saboda kaɗan ne. Kuma ɗazu da na yi masa dankali, cewa ba zai ci da galgalona ba. Ba zan ƙara masa ba ni kuma." Murmushi Aisha ta girgiza kai ta ce, "Asiya kenan. Allah dai ya raya mana ke mu ga 'ya'yanmu. Dama akwai wani abu da na turo a wayata, ke ma zan tura miki ki ji, wa'azi ne mai daɗi sosai. Na tabbata zaki ji daɗin sa kuma zaki amfana." Mai wayarta ta ce, "Allah ya sa kar na manta. Ni fa har yanzu ban gama sanin kan wayar nan ba." "Zaki sani ne a hankali. Har yanzu ba ta fi sati 3 a wajen ki ba. Kuma ke ma ɗin ganewa taki sai a hankali." Ba ta mata zancen gyara ko ɗaya ba, haka suka yi ta hira.
Suna cikin hirar Bilkisu ta shiga ta zauna ita ma ana yi da ita. Daga baya dai Asiya 'yar kallo ta koma suna ta hira da bata san me suke faɗa ba. Sai bayan la'asar Aisha ta fara shirin tafiya. Nan da nan Asiya ta fara kuka tun kamin ma ta fita. Ta rarrashin da Bilkisu ke yi, Asiya kuka take da gaske. Da ƙyar Bilkisu ta ɓamɓare ta daga jikin Aisha sannan ta samu ta fita. Zaman rarrashi Bilkisu ta har bayan magariba tana lallaɓa Asiya. Da yau ta samu ta koma gida. Jabir da ya shiga ko inda take bai kalla ba, ya shige ɗayan ɗakin ya yi kwanciyarsa. Da safe da kanshi ya haɗa abin kar yanda ya saba ya fice. Asiya tana tashi ta gama duk ayyukan da ta zauna ta rasa abin yi. Gashi babu wuta. Tunawa ta da wa'azin da Aisha ta tura mata, ta kunna ta fara ji. Bayan ta ji biyu ta kunna na uku. Ta jikinta a sanyaye irin abubuwan da ake faɗa, kamar maganin take da ita ake. Macen da ke wulaƙanta mijinta sakamakon wutar jahannama. Ita mace a koyaushe an fi so ta zamto mai tausasar mijinta, ko shi ya mata laifi ta saka ta ba shi haƙuri. Amma matuƙar mace na zagin mijinta, aurenta ba zai yi albarka ba. Mala'iku suna tsine mata, idan kuma ta mutu a haka wuta za ta tafi. Shi aure abu ne mai mahimmanci wanda mace dole ta ɗauke shi ibada kamar yadda ta ɗau sallah. Manzon Allah tsira da amincin Allah yake cewa da a ce mace za ta bi Allah da manzansa, ta yi azumi, ta sallah, ta kuma mijinta, bayan wannan bata ƙara komai ba, ta ba ta da hijabi da aljanna idan ta mutu. Tana gama ji ta zauna ta dinga kuka tana istighfari. Sai ta yi isa ta sanin ta tashi ta yi sabon wanka, ta ci kwalliya yadda aka faɗa a wa'azi. Tunawa ta da turaren wuta, nan da nan ta kunna ta balbala shi cikin ƙanƙanin lokaci. Hayaƙi ya cika ɗakin. Tare ta fara kaɗan kaɗan. Da sauri ta tuna da inhalerta da magungunanta da ta jima bata sha ba. Tashi ta yi numfashinta na sama-sama, ta fara binciko inhaler ta inda ta duba bata ganta ba. Ta fara galabaita ta ji muryar Jabir a falo yana mitar gida hayaƙi kamar gobara ta tashi. Fitowa ta tana bin bango, idanuwanta ya gama cika da hawaye. Numfashinta ya shaƙe, bai lura da ita ba ya shige ɗaki ya rufe haka. Ta gurgura ta fara bugawa cikin rashi ƙarin jiki. Idan ba abin da ya kamata zaki faɗa ba, ba na buƙatar ki a nan. Durƙusawa ta yi domin ƙarfinta ya ƙare, har idonta ya fara ƙafewa, sannan ya fito. Zara ido ya ganin yadda idon take juyawa, ga numfashin da ƙyar yana neman yankewa. Subhanallahi, menene haka Asiya? Asiya tashi mana, ka yi haƙuri. Ta faɗa da ƙyar. Asibiti ya nufa da ita, yana tuƙin ganganci, tafiya yake yana waiwayen ta har suka isa asibiti. Ba su jima ba aka dawo da ita hayyacinta. Cikin yardar Allah, bayan an bata magunguna aka sallame su. Suna tafi tana kallon shi, hankalinsa na kan titi yana waya da Bilkisu. Suna gamawa, ta sankar da kanta ta ce, dan Allah ka yi haƙuri. Gyaɗa kai kawai yayi ya ci gaba. Na san abin da ne maka ba daidai ba ne, wallahi sharrin shaiɗan ne, dan Allah ka yafe min. Wallahi ba zan ƙara ba kaji. To na ji, ki yi shiru, ba ki da lafiya. Ka haƙura kenan. Shirya bai tanka ba har suka je gida. Tana shiga gida Bilkisu ta biyo ta da sauri. Asiya, ya jikin naki? Alhamdulillah, na ga kin ji sauƙi. Ta yaya ya tsara ta da jikinki, amma dai kin ji sauƙi ko? Na ji sauƙi yaya Bilkisu. Sai da Bilkisu ta fita da ta ji sauƙi, sannan hankalinta ya kwanta da ce, ga abinci na tawo miki da shi, ki ci ki sha magani. Zama ta yi, babu musu ta ci abinci, ta karɓi magunguna ta sha. Bayan ta huta ta ce, ya Bilkisu, kitso nake so yayi, Aisha ta ce kin iya. To mi sallah ne miki, amma kalba na iya. Suna kitso suna hira har bayan magariba. Tana mata na ƙarshe Jabir ya shigo. Zama ya Bilkisu ta ce, yaya, ya ga kitson nawa? Ba laifi, kin san ba wani iyawa kika yi ba. Ya furta cikin zolaya, kai yaya wallahi ta yi kyau. Asiya je ki gani a madubi. Ta faɗa bayan ta gama mata kalbar. Tashi ta ta shiga ɗaki. Wallahi ta yi kyau sosai yaya Bilki. Ka ji abin da ta ce, kai ma na san ta maka kyau. Kawai faɗa kai. Ta faɗa har da yi masa galo. Murmushi ya ce, kin yi ƙoƙari, ta yi kyau. Asiya tana fitowa Bilkisu ta yi mata sallama ta koma gida. Tashi Jabir da sauri ta je gaban shi ta zube. Dan Allah ka yi haƙuri. Ta yi amsa yana ƙoƙarin yin gaba. Ƙafarsa ta rige gam. Ta fara kuka. Me yasa kai ba za ka haƙura ba ne? Idan ba ka haƙura ba wuta zan shiga. Allah fushi yake da ni har sai ka haƙura. Tunda na ce na daina, ka haƙura mana dan Allah. Ta faɗa tana nare-nare da idonta. Ta saka min ƙafata tukunna. Sai ka haƙura. Na haƙura shikenan. Kallon sa ta goge hawayenta ta ce, da gaske ka haƙura? Na haƙura, sake ni na wuce. Sai ka yi murmushi. Ka kuma yi alƙawarin idan na girki za ka ci. Sannan ka daina share ni. Wallahi zan yi duk abin da ka ce, ka ji? Ta ƙare maƙale ƙafarsa. Dariya ta bashi yadda ta maƙale masa ƙafa yadda yara ke yi. Murmushi ya ce, matsalar ƙaramin mutum kenan. Ta na yi alƙawarin za ki iya sake ni yanzu ko? Ta ce, sai ka ce za ka zauna a falo mai hira. Jinjina kai ya ce, Asiya, rigimar ki ta yawa, yanzu sallah za a yi, sai na dawo. Ka yi alƙawari? Ta faɗa tana riƙe da ƙafar kamar mutum ya hau bishiya. Na yi. Sake zai ta ƙara goge hawayenta.
Ta shiga ɗaki ta bar shi a nan. Murmushi ya fita daidai lokacin da Sale ya kira shi. Assalamu alaikum. Hutun nawa ya ƙare ne? Ka manta gobe Juma'a? Ai sai Litinin zaka dawo. Ya amarya da tsiwa? Amarya ta gama tsiwa, yanzu ta gama bani haƙuri. Da kyau, ta fara yayo, don Allah a bi ta hankali dai. A gaida min ita. To, me yasa ka kira ni? Au, na manta, wannan matar mai kujera ta ce wani satin take buƙatar su. Na kuma duba wayata ban ga hoton ba, ka tura min naka. Zan shiga gaba, sai an jima. Kafin Sale ce kar ya shigo, har ya katse kiran yana tafe, yana tunanin canjin Asiya. Yana dawowa ya tarar ta dafa shayi ta kawo falo, ta dire da kofi da komi, tana zaune tana jera kayan shayin. Kayan alƙawarin idan na yi abinci zaka ci, gashi nan. Haɗa masa shayin ce ta miƙa masa. Sha yake yana kallonta. Anya lafiya ta ƙalau? Gajiya yayi da tunani ya ce, me ya canza ki haka? Wa'azi, ta faɗa tana haɗawa kanta shayi. Wa'azi, eh mana. Ji ne a wayata irin azabar da Allah zai yi wa macen da ta raina mijinta, take mai hayaniya, shi yasa na shiryu. Ta furta tana goge hannuwanta a cinyarta. Allah ya sa kin shiryu kenan. Amin. Allah ya sa kai ma ka shiryu. Amin, ya faɗa yana murmushi, har ya fara kewar tsiwar tata. Zama ta a kujerar da ke gefensa, ta fara jefa mishi tambaya. Bilkisu ita kaɗai ce ƙanwarka? A'a, ina da ƙanne 17, yayye biyar. Ya faɗa yana shan haɗaɗɗen shayin da ta kawo masa. Kai, amma baba ɗaya kawai ko? Ta faɗa cikin mamaki. Eh, wajen mamanku daga kai sai ya Bilkisu saiwa, mu kenan. Ta ragowar fa, kin fiye surutu fa, so nake kakara. Ganin tambayoyin sun yawa ya sanya sai a ƙalai hirar tasu zuwa kanta, domin ya lura tana son surutu. Ke nawa ne a gidanku? Cikin sauri ta fara jerawa ta ce, kaga daga Anti Aisha, sai Zi, sai Sadiq, sai ni, sai Hassan da Usaini. Mu shida kenan, ta faɗa tana ƙirga su a yatsunta. Kai faɗa min na ragowar a ina suke? Ni ba zan iya miki bayani ba, amma zan sa Bilkisu ta kai ki. Gobe? Ta tambaya da sauri. A'a, dan Allah gobe. A'a, dan Allah, dan Allah, dan Allah. Ta faɗi tana babbar ƙafarta a ƙasa, banda shayin da ke hannunta, hannun za ta kamo. Ya isa, Allah ya kai mu. Shiru suka yi lokaci lokaci yana kallon kalbar kanta. Ta kanta ta yi kyau. Gaban gashinta ya yi lif, kalbar ta yi kyau ko? Na ga kana ta kallo. Da sauri ya cire idonsa daga kanta ya kalli wayarsa. Damsam bai san ta lura ba. Sai gama suka bar falon ya mata sallama. Shi shige ɗakinsa, ita ma ta nufi nata. Washe gari da safe shiga ɗakin ta ya same ta ɗaure da tawul. Ta yi zaman dirshan gaban durowarta. Ta hangame ta zuba tagumi. Tana jin sallamarsa ta amsa ta ce, yauwa, don Allah wane kaya zan sa? Ina kwana, kin tashi lafiya? Tunda ke kin manta da gaisuwa, ki saka kowanne. Ina za ki je? Gidanka mana, na saka kaya masu kyau sosai. Daga tsayin ya ce, ki saka wanda kike so, ni zan fita. Da sauri ta je ta riƙo hannunsa ce, don Allah ka zaɓar min. Wallahi a gida Ummi ce ke ɗauko min. Shiru yayi, ta nare nare da ido kamar za ta yi kuka ta ce, baka haƙura ba kenan ko? Na haƙura mana, har na ci abinci, ina sauri ne, ki bari wata rana zan zaɓo miki. Sakin hannunsa ta fara share hawayen ƙarya. Girgiza kai ya ce, wallahi an haɗa ni da aiki, mu je. Wani murmushi ta ce, yawwa. Ta ja hannunsa ta zauna gaban durowa. Wannan ya miki? Ya nuna wanda ya fara hangowa. Atamfa ce kuma ta yi min yawa kaɗan. Wannan fa zani ne kuma na lefe ne. Idan na sa za a gane. Kai wannan fa na saka su ranar yini. Wannan kalar ba ta mun ba. Wannan eh to mu gani. Sai da ya zayar ta ce, wayyo mayar. Banda wannan ranar kamu na sa. Maimakon abin ya bashi haushi sai take bashi dariya. Ci gaba da nuna kayan tana cewa, a'a, na ga alamun ba za ki zaɓa da kanki ba. Don haka duk wanda na ciro shi za ki sa. Kin yarda? Na yarda, ka ciro masu kyau. Rufe idonki. Tana rufewa ya janyo ya ajiye mata ya ce, gashi nan buɗe. A hankali ta buɗe idon nata. Tana ganin kayan ta sauke wani ajiyar zuciya. Allah ya taimake ni. Dama ban taɓa saka su ba. Za ka iya tafiya? Sai ka dawo. Sallama ya mata ya fita. Ya nufi shagonsu na kafintoci. Suna ta aiki. Bayan ya gaggaisa da su ya wuce wajen Sale. Ango, ango, ka sha kamshi. Ka sha gida, ya amaryar tamu? Sale ya tambaya na aikinsa. Tana nan lafiya. Ya aiki? Ya furta yana tuna drama su ta safiyar nan. Alhamdulillah, ba wani yawa ne da aikin nan ba. Kun daina zaman kejin kenan kai da amaryar ko? Ko na ce zaman maguna. Tsaki Jabir ya ce, kai dai baka da zance sai amarya. Na rasa murna kake min ko wani abu daban. Da Allah ka daina min wani zancen amarya. Aiki na zana ajiye wasa Sale. Aboki, ya kamata ka daina wannan abin, ba kyau. Me nake yi alaramma? Ban taɓa zuwa gidanka ba, amma daga maganganunka na lura baka sakarwa matarka fuska. Ta yaya zan saka mata fuska? Kana ganin yadda ta raina ni? Ko ta bani haƙuri, ban san me za ta zo da shi ba nan gaba. Ban saka mata fuska ba, ta mai da ni marinin wayanta.
Zancen rainin wayo ma bai taso ba. Matar ka ce fa yarinyar, ko kana so ko baka so, shawara zan baka, idan ka ɗauka za ka fi kowa amfana, idan ka furta kai kai asara. Matar ka ce kuma ƙaramar yarinya ce. Idan kun zauna lafiya, kai ma ka koma yaro a wajenta. Sannu sannu za ka bi da ita har ta fahimci zaman ku na aure. Ka san an ce da rarrafe yaro ke tashi, da rarrafe za ka bi hankali ka nuna mata abin da ya dace da wanda bai dace ba. Ka zamar mata malami, aboki, kuma miji. Ko ni da na auri matata da wayanta, sai da na bi ta a hankali. Mace komai girmanta tana buƙatar a bi da ita. Wannan hanyoyin kamar yarinta, ku yi ta wasanni kamar yara. Balle kai da aka baka jaririya, na tabbata sai ka ji daɗin auren wallahi fiye da yadda kake tsammani. Dan Allah kai mata uzuri. Yanda ta canza, kai ma lokaci ɗaya ka canza. Shirin Jabir yana nazarin maganganun Sale. Kada kai ya ce, to kun fi mu sanin ilimin abin. Amma zan gada insha Allahu. Tana gaban madubi, tana faman ɗaura ɗan kwali. Ta da sallamar Bilkisu. Mayafi ta ɗauka da sauri ta nufo falon. Kin yi kyau fa. Bilkisu ta faɗa tana murmushi. Na gode. Mayafin ya hau ko? Komai yayi. Mu je ki gaida kowa da kowa. Gidan su Jafi ta fara shiga. Mama na falo tana zaune. Cikin nutsuwa ta yi sallama kanta a ƙasa. Wa alaikum salamu, sanda zuwa ‘yata, bismillah zauna. Wai ta kama ta zauna, ta ɗago ta ce, ina wuni? Lafiya lau Asiya, ya gida? Lafiya lau ta faɗa. Tana ɗagowa kanta ta kalli mama. Zara ido ta ta sauka da kanta a hankali. Ta ce, na shiga uku. Dama wannan ce? Sam ta ki ɗaga kanta ta kalli mama. Kunyar ranar da mama ta je gidansu take yi. Asiya, kin shiru ko ɗan hirar nan ma babu? Mama ta faɗa tana murmushi. Murmushi ita ma ta kanta a ƙasa. Lemo Bilkisu ta kawo mata ta zuba. Kaɗan ta sha. Ki kai ta amma ku yi ku dawo, a nan za ta wani min. Mama ta faɗa tana kallon Asiya. Ta mama, sai mun dawo. Bilkisu ta faɗa tana gyara galanta. Suna fita Asiya ta ce, na shiga uku. Wallahi na ji kunya. Me ya faru? Bilkisu ta tambaya cikin mamaki. Faɗa mata titas abin da ya faru ranar da mama ta je gidansu. Ba abin da Bilkisu ke yi sai dariya. Haba, ni na san da walakin mama ta zo tana cewa yarinyar da akwai yarinta. Ashe abin da ta gani kenan, yaya na shan yarinta kenan shi ma. Ɓata rai Asiya ta ce, ni fa yayanki fushi yake da ni, kuma na ba shi haƙuri ya ƙi haƙura. Me kika yi masa? Sun kai da kai Asiya ta ce, rashin kunya mana. Wallahi na ce na daina amma ya ƙi haƙura. Kamar dai ya haƙura kamar bai haƙura ba, amma kuma na ga dai bai haƙura ba. Wai ina ne gidan nasu? Kai ki damu, zan nuna miki yadda zaki yi haƙura. Nan bayan layin gidajen nasu suke. Ta furta tana waiwaye a layin da suka bi. Yau dan Allah ki nuna min da sauri. Babu abin sauri, daki daki za mu bi. Ga gidan mun zo. Bilkisu ta faɗa tana murmushi. Tsayawa Asiya ta tana kallon gidajen. Gidaje uku ne kowanne da ƙofarsa, amma suna zagaye a waje ɗaya. Irin rabin katangar nan ne da ake yi. Shiga suka suka nufi ƙofar farko. Nan shine gidan Hajiya, uwar gidan Baba. ‘Ya'yanta 10 mata, amma duk sun yi aure saura biyu. Sai kuma tilin jikoki fal da su. Sallama suka yi suka kutsa kai tsakar gidan. Hajiya na zaune tana dama kunu a inuwar bishiyar da ke tsakar gida. Jikokinta sun zagaye ta sai hayaniya suke. Fuska ta ɗauke take da murmushi tana kallon jikokin nata. Dattijantaka ta bayyana a jikinta don har ta fi Baba Kabirin matsufa. Sane da aiki ya Hajiya, ga amarya yayi Jabir na kawo miki. Fara da murmushin da ta inda hankalin jikokin da yayo kan Asiya. Durƙusawa ta ce, sannu Hajiya, ina wuni? Lafiya lau, sannu da zuwa amarya. Ke tashi ki ɗauko mata tabarma. Ba ku iya gaisuwa ba ne? Ta raɓa hanyar da ke gefenta wadda bata fi shekara 17 ba. Ina wuni, suka faɗa a tare. Tashi yarinya ta da sauri ta ɗauko tabarma. Murmushi Asiya ta yi bayan da aka kawo mata tabarma suka zauna. Bilkis, baki faɗa mana za ta zo ba, ai da mun shirya mata tarba ta musamman. Ga kunu ku sha. Karɓa suka. Bilkis ta ce, ni ma da safen nan ta faɗa min wallahi. Amma ai za ta dawo na kawo ta ne kawai ku ganta ku gaisa. Anti Bilki, yaushe za ki kai mu gidan amarya? Mun ce za mu jajiya ta ce sai ta huta. Yarinyar ta ɗauko tabarma ta tambaya ƙasa ƙasa. Sai ta huta kin ji, yanzu idan kun ji hayaniya za ku yi mata. Idan na tambayi yayi Jabir ya faɗa sai na kai ku. To, ta faɗa ta bar wajen da murna. Suna gama shan kunu Bilkis ta ce, Hajiya, za mu leƙa gidan Adda. Ta ba komai amarya, sai kin sake zagayowa ko? Ina fatan kunun ya miki daɗi. Ya min daɗi sosai Hajiya. To zan aiko a kawo miki idan kina so. Na gode Hajiya, ina so wallahi. Tana tashi kusan yara biyar suka miƙe. Kallon su Bilkis ta ce, ko kuma ina za ku je? Raka ku za mu yi, kai ku zauna ku sha kunu, kar wanda ya fita. Amarya, ki gaida gida. Hajiya ta faɗa cikin fara'a. Suna fita suka nufi gida na biyu. Bilkisu na mata bayani. Nan shine gidan Adda, matar Baba ta biyu. Ita 'ya'yanta bakwai, maza biyar mata biyu. Maza uku sun yi aure, ragowar duka suna nan. Gidan suka same shi sai mata biyu da ke kicin suna hira. Sallama suka yi aka amsa, ɗaya daga cikin su ta leƙo. La amarya, sannu da zuwa. Gaishe su ta ganin duk sun bata shekaru da alamu. Amsa suka cika da fara'a. Su ma Adda ba ta nan ne Zulai? Bilkisu ta tambaya.
Ba na son iskanci, menene wani Zulai? Amarya, suna na Zulaihat, kar ta ɓata min suna a wajenki. Adda sun fita da Maman Dije. Maman Dije ba lafiya, wadda aka kira da Zulai ta faɗa, da gani ita ce ƙarama. Me ya same ta? Ai ba mu ji ba sam. Kin san baba ya ce zai kai su umara ita da mamanku. To shine fa ta yaye Khadija, yanzu dai ciwon nono take tun shekaran jiya suke fama. To Allah ya bata lafiya, sai mun wuce gida kenan tunda ba sa nan. Idan ta dawo ki kira ni a waya don Allah, na san mama bata sani ba. Sallama Asiya ta yi musu suka fito, ta ce, ita ce mai 'ya'ya biyar kenan amaryar ko? Eh, ita ce mai ƙananan 'ya'ya a ciki. Gidan namu ba yara yanzu, amma kin ga jibi Ladi kowa yana zuwa, da zaki yi mamakin da zaki samu. Idan za mu dawo Ladi zan ga ki ga ahalinmu yadda suke da yawa, ga soyayya da haɗin kai. Ta masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima, a madadin tashar White Blood Multimedia da ya ɗauki nauyin muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.